Yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya ga bidiyon nan idan har kana so ka siyi kwamfuta, kuma kwamfutar da take da riƙon caji. Idan har ka je siyan kwamfuta kuma kana so ka siyi kwamfutar nan mai riƙon caji, to ta yaya za ka gane batirin ta yana riƙon caji, ko da mai wannan kwamfutar bai sanar da kai cewa tana da riƙon caji ko kuma ba ta ba? To a cikin bidiyon nan zan nuna maka settings ɗin da za ka shiga domin ka gano adadin ƙarfin batir ɗinta, yanayin yadda ya ragu daga sabuntarta har zuwa duk wani information da kake so ka gani, yadda aka yi amfani da ita a tsawon wannan kwanakin da dai sauransu. So da farko abin da kake buƙata, za ka je kan application ko za ka zo kan kwamfuta ɗinka, sai ka danna Window plus R. Idan ka danna Window plus R, sai ka danna CMD, sai ka danna Enter. So za ka jira CMD ɗinka ya fito, danna power CFG CFG, sai ka danna /battery report, sai ka danna Enter. So za ka jira ya buɗe maka. Idan ya buɗe maka, so kamar da muke gani, ya ce mana battery life report saved to file path. Ya save mana shi akan wannan local hard disk da muke da shi, user kaza kaza. So a maimakon mu je muna binciken wannan abin da za mu yi kawai, za mu yi highlighting din wannan text ɗin ne, wato tun daga kan ƙarshen text ɗin har nan, sai mu danna Control plus C, sai mu katse wannan CMD ɗin, sai mu koma kan file ɗinmu. Idan muka koma kan file ɗinmu, File Explorer ɗinmu, sai mu zo wannan waje da muke gani an sa This PC, sai mu danna, sai mu yi Control plus V. Idan muka yi Control plus V, sai mu danna Enter. So zai ba mu options, sai mu zaɓi da wani browser muke so mu buɗe shi, sai mu zaɓi browser ɗin da muke so mu buɗe wannan type of file ɗin. Even though dai yana buɗewa ne wasu idan kana da default browser, so ni zai tafi kan Chrome ne directly. So kamar yadda muke gani, wannan shine battery report mu. Idan ka duba, za ka ga duk wani abin da kake so. Idan muka duba wannan waje, za mu ga 41,450 a design capacity, yadda aka iyo shi kenan, da kuma full charge capacity yanzu kenan. Idan ka cika ta, ya zai ya rikon cajin zai ma 35,239, da yanayin yadda aka yi amfani da shi tun daga starting date from 2023 26 12, gashi nan haka up to date dai. Idan kai kasa, duka duk wani information, yanayin yadda percentage yake zuwa har ta mutu ko kuma bata mutu ba dai, duka idan ka shiga zaka gani duration ɗin da aka yi ana aiki da ita da dai sauransu. So wannan bidiyon zai fi wa masu wanda suke so su yi use computer kenan, use laptop wanda aka yi amfani da ita.